أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 4 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 29 ga watan tara miladiya ta 2022. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari, insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 67, babu la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Babin da zai karantar da mu ba a so makwabciya ta rena game da ba da kyauta ma makwabciyarta, ko da kuwa abin da bai wuce kofatan akuya ba ko kofatan tinkiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi ba wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na nufin ana dafa kofatan tinkiya ko ana dafa kofatan akuya ana ci ba. Sai dai yana ƙoƙarin ya nuna mana cewa idan da zai yi a dafa kofatan akuya, inda zai yi a dafa kofatan tinkiya, to wannan kofatan da makwabciya ta dafa, to ta ɗan ƙara ruwan miyansa, sai ta ɗan zuba a plate ko a ɗan kwano ta aika wa makwabciyarta. Idan har ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan zai nuna ɗan ƙanƙanin wannan abun ma in zai yi a bayar kyautarsa, to ya halatta a bayar. To ya kake gani game da abin da ya fi kuma kofato? Ai shi ya fi kamata a ce makwabciya ta aika makwabciyarta. Kaza ta dafa, ɗan wake ta yi, farfesu ta yi, to sai ta ɗan zuba yanka ɗaya biyu a kwano, ta ɗan sa miya, ta aika mata, ko da babu kuma ya ta jiyo ƙanshin abin da take dafawa, kuma ƙanshin kaga zai sa ta yi kwaɗayin abin. Malamai sun tattauna game da me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce la tahqiranna jaratun li jaratiha. Annabi bai ce la yahqira jarun li jarihi ba. Mazala bai ce kada makwabci yayi rowa ma makwabcinsa ba, ko da gwargwadon abin da bai wuce kofatan tinkiya ba. Annabi sai ce kada makwabciya, mace kenan ko, ta yi rowa ga makwabciyarta, mace kenan ko. Malamai suka ce saboda galibi rowa da ƙwauro da hannun 'yan dambe galibi mata sun fiye yi. Mace ta fi rowa akan namiji. Mace ta fi rowa akan namiji da kuma san abinta kar wani ya mura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya kira ta, ya kira mata. Abu ne da yawa wanda mun sha gani, zaka samu idan kana wa mahaifiyarka abu, mahaifiyarka ta haife ka, idan kana mata alkhairi, idan matarka ta ji sai ranta yake ɓaci. Me yasa kake wa mahaifiyarka? Ita na ganin dukiyarta ce ita da 'ya'yanta kaɗai, wahadahum la sharika lahum, su kaɗai ne, ba su yadda kowa ya tarayya da su akan dukiyarsu ba. Da haka bata yadda wa mahaifiyarka ba. To wannan rowar wani abu ne a jikin mata, galibi sun fi rowa akan maza. Shi sa Annabi ya kira mace a nan. Sannan malamai suka ce akwai wani abu da manzo Allah ke sunna mana kuma a nan da biyu. Annabi da yake cewa kada makwabciya ta rena ba da kyautan miyan kofato ga makwabciyarta. To sai malamai suka ce idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maƙwabtaka da ke tsakanin mace da mace ma tana da haƙƙi na idan an dafa kofato a ɗan zuba mata ruwan miya, a aika mata wannan kofatan. To sai malamai suka ce ai wanda yafi dacewa a zuba mata miya, A zuba mata naman an dafa, ita ce kishiyar da suke gida ɗaya da kishiyarta. Ga ɗakin kishiya, ga ɗakin kishiya. Idan har an ce a tsallaka katanga a ba wa maƙwabciya, to kaga wadda kuma suke gida ɗaya ai ta fi cancanta a ci a bata. Annabi a nan sai bai kira kishiyarta wadda wala Allah suke gida ɗaya ba, annabi sai ya kira maƙwabciya saboda an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. An kira maƙwabciyar da tsakaninku akwai katanga ma, to ya kake gani da matar da kuma ma gidanku ɗaya? Idan gidanku ɗaya kuma ma mijinku ɗaya, idan ma mijinku ɗaya ce tare, idan ya mutu za ku gaji 1/8 ku raba. Bayan wannan a ce abincinku ɗaya, ita ya fi cancanta idan an dafa a aika mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani tsokaci ne ga mata a nan. Galibi idan mace tana zaune da mace uwarta, za ka samu kowace a cikin zuciyarta akwai wani abin da take ji na wata akan abokiyar zamanta. Wannan kuma ko da kishiyarta, ko da maƙwabciyarta, ko da auren abin da kishiyar balbali. Rai, Baba Saliu, me kishiyar balbali? Matar wa da ƙani, eh ƙwarai da gaske. Musa, haka ne ba? Musa ya ce haka ne. To kaga ko zaka samu idan ana zaune, ko da yan mata suna zaune gida ɗaya, zaka samu akwai wani abu na wata aranta. Rannan mata kalle ni, ba sai me take nufi da kallon nan ba, rannan mata mun kaza. Sai kana cikin kisin mata zaka gane fitina. Abin da bai kai ya zama abin magana ba, wallahi mata a wajensu abin magana ne. To manzo Allah sai ya kawo wata hanyar tahadu tahabu, ku dinga kyauta sai a samu soyayya. Idan ka ga da a zuciyata akwai dan wani abu da makwabciyata mace, yau ta dan dafa farfesu ta aiko min yanka 5, gobe ta yi dan wake ta aiko min, gas ta dan yi kunu ta aiko min, ci ta dan yi farfarau ta aiko min, saba ta dan yi kaza ta aiko min. Wannan dan abin da nake ji a raina sai a waye gari ya yayi. Shine kiwon manzo Allah na a dinga ba da dan kyautar abin da aka dafa din. Sai ka samu an wayi gari mata suna zaune lafiya, babu wata da take jin wani abu na wata a cikin zuciyarta. Sannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sani a ƙarshen duniya mata za su fi maza yawa. Shi yasa Annabi a nan sai ya kira wadda suka fi yawa akan wadda suka fi kaɗan. Duk lokacin da aka ce kuna da yawa a waje, to saɓaninku ya fi yawa akan a ce ku kaɗan ne. Mun yarda? Idan yanzu ka je ka Abeokuta ko ka je ka wani lungun wani ƙasar kudu, ya zama wani musulmi ne kaɗai a garin yake caji. Ran da ka zo ka kai NYSC musulmi garin, zaka gan shi kamar ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya. Zaka yi da ku faɗa? Zai siya maka abinci ya ma kaza, ya baka shagon shi kuna sallah, komai zai dinga maka. Amma daga lokacin da kake arewa cikin yan uwanka musulmai, to su ɗin ne kuma abokan rigimar ka. To shi yasa Annabi da yake ya san a ƙarshen zamani mata ne za su yi dominating duniya, mata ne za su yi yawa akan maza, Annabi sai ya faɗi inda dama saɓani zai fita su a cikin masu yawa ne, Annabi sai ya ce to a dinga kyauta saboda a kawar da wannan saɓani da zai dinga faruwa a tsakani. Hadisi na 122. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن معاذ الأشهلي عن جدته أنها قالت، كاكر عمرو بن معاذ الأشهلي تكي تشيوا، قال لي رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يا من يا نساء المؤمنات، مازال يا يا كوماتا مؤمني، ya ku tawagan mata mu'minai. Nan Maki sallallahu alaihi wasallam zai kira sai jingina wata sifa zuwa ga su matan, sai jingina imani zuwa ga matan, dan mumini shine wanda yake jiran saƙon Allah ya ji, yayi aiki da shi ba tare da abin ya masa nauyi ba. Amma shi wanda ba mumini ba, zaka samu a lokacin da ya ji saƙon Allah ma haushin saƙon Allah yake ƙara ji. To yasa a nan ya jingina, manzo Allah ya jingina imani zuwa gare su. Galibi mutumin da yake da imani an fi tsammata masa aikata saƙon Allah da wuri-wuri sama da wanda bai da imani. Gwargwaron imaninka, gwargwaron da zaka na hoɓɓasa wajen aikata ayyukan alkhairi. Shi yasa manzo Allah ya ce ya ku tawagan mata mu'minai, la tahqiranna imra'atun minkum li jaratiha, kada mace a cikin ku ta rena game da ba da kyauta ga makwabciyarta, walau qura'i shatin muharraqin. Manzo Allah ya ce koda kuwa a ce ma kofato ƙonanne ne ta dafa, garin dafa kofatan sai ya ƙone.
Ta ɗaura ƙofatan a wuta tana jira ya dahu, ashe ita bata sani ba lokacin da tana sallah wutar ta ƙaru, ruwan miyar har ya ƙone, ƙofatan ma har ya ƙone. Manzala ya ce wannan ƙofatan da ya ƙone, in har ke zaki iya cin ƙonannen ƙofatan, to yanka, gutsira, aika wa maƙwabciyarki. A nan ba wai manzon Allah yana cewa ka ɗauki ƙonannen ƙofato ka aika wa maƙwabciyarka ko ka ɗauki ƙonannen ƙofato ka aika wa maƙwabcinka, a'a, ba wannan annabi yake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na nufin in a ce zai yiwu ka ci kai ɗin, in zai yiwu ka ci, to ka aika maƙwabcinka. Amma duk abin da ba za ka ci ba, duk abin da zai cutar da kai, ai ba a yadda ka cutar da maƙwabcinka ba. La darara wala dirar, ba a so ka cutar kuma kai ma ba a so a cutar da kai. Da haka mubalaga ne annabi yayi, yana nuna mana kai makura ne wajen tabbatar da in abin da duk kankancinsa, duk lalacinsa, duk damejinsa, in dai kai zai yi ka amfana da shi, ka so wa ɗan uwanka. Shi sa sahabban annabi Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar ɗan uwansu mumini ko da a ce kuwa suna cikin larura. Zaka samu damuwar ɗan uwansu sahabi shi damuwarsa ba damuwar karan kansa ba. Hadisi na 123. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبيه. سعيد المقبري ya ba da labari daga babansa. An ce masa al-maqburi ne, malamai suka ce saboda galibi al-maqburi kaji daga sunan makabarta, daga sunan makabarta, duk lokacin da aka yi mutuwa yana da himma, yana da ƙoƙari wajen ya ga ya shiga cikin kabari an mika masa gawa ya kwantar da ita. Yana da wannan himmar. In dai aka yi mutuwa to zaka same shi gaba gaba, yana da ƙoƙari, yana da himma sosai sosai, ya shiga cikin kabari ya ce a miƙo, a miƙo, a miƙo, ya daidaita ya kwantar. To da yake galibi in dai yana wajen mutuwa za ka gan shi cikin kabari, baya koma gefe yana tsoron kanin kabari, shi ciki ma yake shiga a miƙa masa ya kwantar. Sai aka ce masa almaqburi, mai kabari, mai kabari. Wasu malamai suka ce a saboda aikinsa na daga cikin volunteer da yawa musulunci, taimakon da yawa addinin musulunci, shi tonan kabari yake yi, irin aikin da dai su Malam Aminu suke a cikin makabartan nan, tonan kabari. Daga ka zo kawai kai ga kabari ready kawai sai ka sa gawa, aikin sa kenan tonan kabari. To sai ake ce mishi almaqburi, mai tonan kabari. Kuma a wancan lokacin, duk da ma duniya lokacin ba ta da girma haka sosai, ba ta da yawa duniyar sosai, komin dare yana cikin kabari yana tono. Ko komin dare yana cikin kabari yana tono, kuma komin dare aka kawo gawa zai shiga ciki ya karɓa. Akwai wanda Allah ya yi su ba su da tsoro sosai, akwai wanda shi kuma idan aka yi mutuwa a gidansu ma ranar ba zai yi bacci ba. To shine yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nisa al-muslimat. Anan riwayar sai manzo Allah ya ce ya ku tawagan mata musulmai, ya nisa al-muslimat, annabi ya sake musu shire ce ya ku tawagan mata musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, jaratun la tahqiranna jaratun li jaratiha. Manzo Allah ya ce kada makwabciya ta yi rowa, ta yi rowa ga makwabciyarta walau firsina shatin. Manzo Allah ya ce koda kuwa a ce abin da bai wuce kofatan akuya ba, kofatan tinkiya ba, idan aka dafa shi, ba kafin a dafa an silala ya ji kayan haɗi, aka zo aka dafa aka yi farfesunsa ya yi lugub, inda zai cuke a wajenki, to ki ɗan ƙara ruwan miyan ki aika wa makwabciyarki, wannan haƙƙin ta na maƙwabtaka ki bata. Ko da ba komai ta ji ƙanshi, ko da ba komai ta ji ƙanshin magi, ta ji lokacin da abin ke ɓararraka, za ta sa ranta, da haka an so ki aika mata don mai da mugun yawu. Babi na 68, babu shikayatul jar. Babin ya halatta a musulunci ka kai ƙaran makwabcinka inda za a share ma hawaye. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana kawo ƙaran mutum ne wajen annabi. An gane ai. Da haka duk yadda damuwa ta dame ka, to abin da ake so shine in dai manzo Allah na da rai, ana so ka kawo ƙara ne wajen manzon Allah. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taura, wannan ba Yahudawa kenan. Allah ya ce mu ba za su taɓa imanin su ba zai cika ba har sai sun dinga kawo ƙaran su zuwa gare ka, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce mu'minai imanin su ba zai kai matakin ƙololuwa ba har sai sun dinga kawo ƙarar rikici da ke faruwa a tsakankanin su.
Allah ya ce kuma sannan idan kai hukunci, kada su dinga jin dan wani kaikayi a zuciyarsu na cewa kai anya wannan abun kuwa, anya wannan abun kuwa yayi daidai kuwa, abun nan kuwa annabin nan ya adalci. A'a, ka ji babu wani kaikayi a cikin zuciyarka. An gane? Babu addinin da ya tabbatar da adalci ma ƴaƴansa sama da addinin musulunci. An gane? Akwai wani lokaci da wani Bayahudi yana zaman zaman shi a garin Madina. Sai wani musulmi ya yi sata a gidan wani. Da ya ga satar za ta tashi, kawai sai ya shiga gidan Bayahudin ya ajiye sai tsallaka. Aka zo ana lalime garin bincike bincike bincike, kawai sai aka ga a ba gidan Bayahudi. Bayahude ku hankalin sai tashi. Bayahude hankalin shi ya tashi. Rikici rikici sai gaban manzon Allah. Gashi dai kaga yadda Bayahude yake a cikin addinin musulunci. Babu wani wanda yake kin musulunci sama da Bayahudi. Da tajidanna ashaddan nasi adawatan alladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Bayahudi ba wanda yake kin musulunci. Amma saboda adalcin addinin musulunci Allah bai yadda ba, sai da ya saukar da aya, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ba a yadda ba ƙiyayya da mutane dan tsakaninku da su addininku ba ɗaya ba, akwai ɗan rigima ya sa ku ƙi musu adalci. Ba a yadda ba. Allah ya saukar da aya ya wanke ba Yahudan nan sirral. Allah ya tona asirin musulmi ya ce ga nan ɓarawo. Kaga babu wani addini kenan da ya kula da ya ba da kulawa ma ƴaƴansa sama da addinin musulunci. To daga idan aka samu rikici tsakanin makwabta, a lokacin da manzo Allah yana nan shine alƙalin alƙalai, shi za a kai wa ƙara yawan rigima. Lokacin da ba manzo Allah sai a samu malami ko kuma wakilin musulunci da ke zama a kotun musulunci wurin rigimar. Hadisi 124. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان قال حدثنا أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة الله قال masa yadda yake cewa qala rajulun ya rasulullah, wani mutum yazo yace ya annabin Allah, inna li jarin yu'dhini, yace ya manzo Allah ina da makwabci, wallahi ya manzo Allah cutar da ni yake yi. Ina da makwabci amma wallahi ya manzo Allah yana cutar da ni. Hanyoyin cutarwa malamai sun lissafa su barjak, mun ambata wasu a baya. Duk abin da ka san kai idan makwabcinka ya ma ba za ka so, to kada ka wa makwabcinka, haramun ne. Idan ka san makwabcinka na baccin safe, idan kai an kunna maka rediyo zai hana ka bacci, kar ka kunna rediyon ka yadda zai hana makwabcinka bacci. Idan kuna da injin niƙa, makwabcinka yana baccin safe, to kada ka tada injin niƙa ka hana shi baccin safe. Idan kana kiwon rago yana kartan garu, kada ka kawo shi jikin ɗakin sa ya dinga karta masa ƙofatu, abin nan ƙaho, kar ka yadda. Da haka malamai suka ce ba wani abu ne shari'a sai tana cewa banda kaza ban, ka auna duk abin da kai idan makwabcinka ya ma ranka ba zai so ba, haramun kawo makwabcinka. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu. Da haka manzo Allah ya ce mafi kolon adalci shine al-insafu min nafsi, kawa kanka adalci. Abin da ka san in aka ma zai cutar da kai, to kada ka yadda kawa wani. To shi wannan makwabcin yana cutar da makwabcinsa. Kuma malamai sukan ce duk mutumin da ya yadda ya haɗa makwabtaka da kai alama ne cewa ya yarda da addininka, ya yarda da tarbiyyarka, ya yarda da amincinka akan ƴaƴansa da matansa da dukiyarsa. Yana ganin cewa zai iya tafiya ya bar maka komai a hannunka, zai dawo ya tarar da gidansa yadda ya bari. Nawa ne makwabta da idan za su yi tafiya ya su ɗauki kuɗi su ba wa makwabcinsu, sai idan an buƙaci wani abu a gidana suka kira ni zan kira ka sai ka ba su. Nawa nawa makwabci za ka ga makwabcinsa baya nan, kullum da safe sai ya shiga ya duba iyalin makwabcinsa, kuna lafiya? Eh, an tashi lafiya, ya yaran? Alhamdulillah, sun tafi makaranta, sun tafi makaranta, ba dai matsala, ba matsala, ba damuwa, ba damuwa, to alhamdulillah Allah ya rufa asiri, zamu fita kasuwa. Matar makwabcinka sai ta maka addu'a. An gane ai. Eh, makwabta aka samu akwai wanda suna bada kula, an yi ce fa ne duk abin da ya siyo a gidan shi zai siya aikawa, ya aika gidan makwabcinsa, shi ma haka babu wani zargi tsakani. To shi wannan makwabcin sai yake cutar da makwabcinsa. Faqala annabi sai ba shi shawara. Akwai wani karatun da a aikace ake yin sa ba fatawa ake bayarwa ba. Eh, in tariq mazala sai ce ka san me zaka yi, ga shawara ta shi ka tafi. Fa akhrij mata'aka ila tariq, Duk kayanka da ka san kayan amfaninka, ka fitar da su, ka baza su akan hanya. Ka ɗauko katifarka ka jefa da ta akan hanya. Tukwanenku ku watsar, kabot ɗinku ku cire, miro ku cire, sib naku komai ku baza akan titi kawai. Fantalaka, shi kuma mutumi sai ya ɗauki shawarar manzo Allah kawai ya tafi. Fa kharaja mata'ahu, duk kayan gidan shi gaba ɗaya ciro su ya baza su akan hanya, ya samu waje ya zauna. Fajtama annasu alai. To ka san ko mutane suka ga an ciro kaya an zubar akan hanya, ka san ai an san dai ba lafiya ba ne. Katifa a waje, muru a waje, mukubar a waje, an gane ai, akwati a waje, komai a waje, kuma ga ka koma gefe ka yi tagumi, an sa akwai damuwa. Faqalu, suka ce ma sha'anuk, bawan Allah, me ya faru haka, kayanka dai a waje? Kala, sai ce li jarun yu'dhini, li jarun yu'dhini, ina da makwabcin da wallahi cutar da ni yake yi, bai da aiki sai cutar da ni. Fa zakartu zalika lin nabi, to sai na tashi na kai kara babbar fada, sai na je na gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, manzo Allah sai ya ce min in tariq, ya ce in tafi. Fa akhrij mata'aka ila tariq, manzo Allah ya ce in fita in tafi, in je in zubar da kayana gaba ɗaya akan titi kawai. Fajalu yaqulun Allahumma la'anhu. To ka san mutane, kowa in yi ce a abin da ya faru tsakanin da makwabcinka, su ce wallahi, ce to Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Wannan sai wuce, wani ya lafiya? Ce wallahi kaji kaji. Ce a wani din Allah ya tsine masa albarka. Yana cikin gida ya ji sai ruwan tsinuwa ce ke zuwa. Allahumma akhzihi, sai ya Allah ka wulaƙanta makwabcin wannan bawan Allah. Allah yadda ya wulaƙanta shi har ya fidda kaya, Allah ya tozarta shi ya fidda kayansa, Ubangiji Allah ka tozarta shi, Allah ka wulaƙanta shi. Fa balagahu, labari sai ya kai masa cewa fa ga abin da mutane suke ta tofin alatsi ne. Wallahi malam, kada ka rina bakin mutane. Shi yasa manzo Allah ya hana ka zo hanya da mutane ke bi ka juye musu kashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kashi a ko ka zo ka zuba, ko ka zo ka tsugunna ka zuba mutane kashi. Annabi ya hana. Annabi ya hana ka sami itacen da mutane ke shan inuwa ka zo ka musu kashi. Annabi ya hana. Annabi ya hana ka samu itace mai 'ya'ya ka zo ka yi bayan gari a wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzo Allah ya ce wallahi idan mutanen nan suka ga bayan garinka suka cutu, suka ce Allah ya tsine maka albarka, manzo Allah ya ce automatic tsinuwan nan ta tabbata. Sanani mai sharin Bulughul Nasibul Salam, wannan hadisin na cikin Bulughul Maram, ya ce ko kafiri ne tsine maka kama ka za ta yi, ai ka cutar da shi, ai ka zo ka samu hanyar mutane. Amma wani ban Allah muna magana ya ce a'a akar maka Allah, irin nan akwai bayanin da ya kamata a dinga yi muku, ya kamata akwai uzuri. Yace da akwai da ciki na ya lalace, ban san cewa shi bayan gari akan titi kamawa take ba sai lokacin da ciki na lalace. Bayan sallar isha ne cikin shi ya ɓaci. Wato wani fege yake so ya haura, sai ya ga duk inda ya riƙe, ka gane katangar yake so ya yake sai ɗan yunkura komai zai iya faruwa. In ya kama sai ga abin ba zai hau ba, in ya kama sai ga abin ba zai, kuma yana gani yayi gaba komai zai iya faruwa. A wajen da ya ba da baya ya tsugunna ya biya bukatarsa. Yasa an tambayi wani barbaran ƙauye. An tambayi barbaran ƙauye, aka ce wai me yafi daɗi daɗi? Kaga ne me yafi daɗi daɗi? Yace abu guda biyu ne. Yace idan fitsari ya matse ka ana halin bulaguro, akai mota ta tsaya ta ki tsayawa, idan aka yi sa'a direba dole ta sa ya tsaya, idan ka samu waje mai sahara, idan ka tsugunna fitsarin naka yana tona rami, ya ce zaka ji wata iska tana shiga ka ta ko'ina. Sai kuma idan cikin ka ya lalace, idan cikin ka ya ɓaci, da ƙyar kake tafiya, ka samu waje ba ban ɗaki ba, ka samu waje a sahara, babu wata ƙaya da take ka, babu wani itace da yake taɓa jikinka, ka tsugunna, ya ce wallahi duk sanyin da ake sai ka yi zufa an kai wannan bayan garin. Eh to wannan ya fi daɗi, ya fi daɗi daɗi. Amma wani wanda muna magana ya ce a akram kallah ina da ƙalubale akan wannan magana. Ya ce mutumin da ba azumi ake ba, Ramadana ake ba, ishirwa ta dame ka, ka samu ruwan randa, shi ba haka ba kuma ba mai sanyin da zai kashe haƙori ba. Ya ce idan kana shayi ka har kana rufe ido. Ya shi kuma wannan wajen shi fi daɗi daɗi. Eh yanzu ba makin za mu tambayi Baba Salihu, shi kuma sai ya ce a bashi gauta. Eh ko tuwo da gauta ba? Eh favorite ne ai. Eh ka gani yanzu mu sai mu ce a ba mu dan wake.
Kowa da abin da ya fi so a rayuwarsa. Wallahi da gaske. Malam, akwai wani mutumi kullum sai ya ci dan wake. Wallahi mai shaki ba zai iya bacci ba. Kullum ba sai ya ci dan wake. To kaga ai ra'ayi ne ai. Kullum kar ka ya haka mana kuma. Yanzu wani zai ce fulani, kaga abin sai karatun ya lalace. Fa atahu, sai shi makwabcin ya taso. Da makwabcin ya taso, fa qala, sai ya ce irji irji ila manzili. Yace dan Allah makwabcina. Shi da ake tofin alatsi ne, sai ya taso ya ce dan Allah ka koma gidanka. Fa wallahi na rantsi hadda Allah la uzika, bazan sake cutar da kai ba har abada. Ai wannan tsinuwar da aka mun mata ishi ne. Shi yasa wata fatawar ba da baki ake ba da ta ba. An gane? Akwai fatawar da aikace ake sa kai yana Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ga abu yayi shi practical. Ko da kuwa Annabi ya fara da baki ma kawai ya wadatar, amma Annabi sai yi shi aikace. Hadisi na gaba. Hadisi 125. Haddathana Ali ibn Hakim al-Audi qala haddathana Sharikun ana Abi Umar ana Abi Juhaifa. Abi Juhaifa sunan shi Wahab bin Abdullahi Suwa'i. Ali bin Abi Talib ya sa mai suna, ya ce sammahu Wahabul Khair. Sayyidina Ali ya ce masa ai wannan mai kyautan alkhairi kenan, guguwar alkhairi. Duk wasu yaƙe-yaƙe da Ali bin Abi Talib a rayuwarsa sai da ya tare da Sayyidina Ali. Ya rasu bai ma kai matakin balaga ba ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, afwan, an haife shi lokacin manzala na da rai. An haife shi Annabi na rai, amma bai balaga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya rasu hijira ta shekara 74. To yake cewa shaka rajulun ila annabi, kaga duk mutumin da ya kusa balaga Annabi sai mai fara da manzo Allah, sahabi ne. Yace wani mutumi ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, jarahu ila annabi jarahu, ya kawo ƙarar makwabcinsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, manzo Allah sai ya ce ihmil mata'aka fadahu ala tariq. Annabi ce ka tattara kayanka gaba ɗaya ka fidda su zuwa kan hanya, gaba ɗaya ka zubar da su. Faman marra bihi yal'anhu, manzo Allah ya ce duk wanda ya zo wucewa zai dinga tsine wa makwabcin naka. Faja'ala kullu man marra bihi yal'anhu, kuma hakan ta faru, duk wanda ya zo wucewa sai dinga wa wannan makwabcin nashi tsinuwa. Faja'a ila annabi faqala, sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma laqitu minan nas. Sai shi makwabcin da yake cutar da makwabcin shi wanda ake tsinuwar, sai zo sama Annabi ya ce ya Rasulullahi, kai ya manzo Allah, ka ji abin da mutane suke mun? Ka ji irin tofin tsinuwar da mutane suke mun? Ya zala, ka ga abin da ku na samu a wajen mutane, kowa tsine mun fa yake yi. Qala, Annabi sai ya ce illa na'anatullahi fawqa la'anatihi. Ai kafin su wayannan su tsine maka, Allah da ke saman bakwai ya tsine maka albarka. Tsinuwar Allah kuma tana sama da tsinuwar mutane. Kai tsinuwar mutane ce ko ta dame ka, ka manta da tsinuwar da Allah madaukin sarki ya maka? Ai Allah ya riga ya tsine maka albarka ai kafin su tsine maka. Summa qala alladhi shaka, sai manzo Allah ya ce wanda ya kawo ƙaran ku fita. Manzo Allah ya ce kai kuma da ka kawo ƙara, ai Allah madaukin sarki yanzu ya riga ya baka kariya, da haka yanzu ka samu yanci. Yanzu idan ka ga dama bar kayanka a waje idan bai gyara ba. Wannan tsinuwar kadai ta ishe shi bala'i. A wata riwaya sai ce ya manzo Allah, ina ba da haƙuri, in Allah ya yarda wannan abin da ya faru ba zai ƙara faruwa ba. Annabi ai haƙuri. A wata riwaya har shi dinga kama kayan ma ana mayarwa da shi. Eh, yana ta kama kaya ana ta mayarwa da shi saboda ya ji ruwan alatsi ne. Hadisi 126. حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا أبو زهير عبد الرحمن بن مغراء قال حدثنا الفضل يعني ابن مبشر قال سمعت جابرا يقول. الفضل yake cewa yaji Jabir ibn Abdullah al-Ansari yana cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yastadihi ala jarihi, yana kawo kukan makwabcinsa akan abin da yake mishi baya kyautawa. Ya manzo Allah, makwabcina bai da mutunci. Fa baina huwa qa'idun baina rukni wal maqam. A lokacin da mutumin ya kawo yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kukan nashi, shi mutumin na zaune tsakanin ar-rukunul yamani da kuma maqam Ibrahim a cikin haramin Allah. Idza qabala annabi, mutumin yana kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzala sai ya juyo masa. Wara'ahu ar-rajulu huwa muqawimun rajulan alaihi thiyab. Da manzala ya juyo akan ya ji magana tashi gaba ɗaya, sai shi mutumin da yake wa manzo Allah ƙarar makwabcinsa din, kuma ce ni, sai juyo wanda manzon Allah yayi, sai ya ga manzon Allah yana tsaye. Misali ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Baba Salu ne ke kawo ƙara. Baba Salu yana zaune tsakanin Rukunul Yaman da kuma baban da Maqam Ibrahim. Yana gaya manzon Allah korafin makwabcinsa. Juyo wanda annabi zai yi, sai shi makwabcin ya ga manzon Allah tare da wani mutumi, alaihi thiyabun biyadun, mutumin a jikinsa akwai fararen tufafai kalkal, indal maqam, mutumin yana tsaye a jikin maqam Ibrahim, haythu yusalluna al janais, farfajin inda a lokaci da aka kawo gawa ake aji ta mar sallar gawa. Sai shi wannan sahabin ya ga wannan mutumin mai farin kaya tsaye a jikin maqam Ibrahim a filin da ake ajiye gawa. Fa aqbala annabi fa qala, mazala sai juyo ya kalli mai kawo karan, sai ya ce masa, bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Sai mutumin ya ce, ya manzan Allah, ina baka fansan mamata da babana. Shi mai kawo karan ya ce, ya manzan Allah, ina baka fansan mamata da babana. Man rajul alladhi ra'aytu ma'aka muqawimuk? Ya ce, ya manzan Allah, wani mutum ya ɗazi na ganka a tsaye tare da shi ne? An fahimta? Yawwa. Wani mutumi ne ya manzan Allah na ganka ɗazu a tsaye tare da shi da fararen kaya? Alayhi thiyabun biyad, yana da fararen tufafai. Qala aqad ra'aytahu? Annabi ce, kai ka gan shi? Qala na'am. Yace, wallahi ya manzan Allah, tabbas na ga wannan mutumin a jikinka kuna tsaye tare, mai farin kaya kal kal kal. Qala, annabi sai ya ce, ra'aita khairan kathira. Manzan Allah ya ce, to ai kwa kaga alkhairi mai yawan gaske. Zaka Jibrilu, ai wannan mala'ika Jibrilu ne, rasulu rabbi, dan aikin Ubangiji na, ma zala yusini bil jar, a yanzu ma an yi gaman katar ne, an yi gaman katar ne. Ai yana kan min wasiya ne da kula da haƙƙin makwabci, hatta zanantu annahu ja'il lahu mirathan. Yace har sai na yi tunanin ma wata rana Allah zai turo shi ya ce, to ai makwabcinka idan ya mutu yana kana da 1/5 a gadansa, ko 1/3, ko rabi, ko idan yana da 'ya'ya zaka gaji kaza, idan bai da 'ya'ya zaka gaji kaza. Kaga da him kuma jari da zama. A to kai nan zaka zauna? Ba sai mu koma duk jikin su ba. Wallahi ka sallar da kana addu'a Allah sa su mutu, ka zo ka shiga tsakiya, ɗaya a dama ɗaya a hagu, ka ta addu'a Allah sa su mutu, ya Allah ka sa su mutu. Wannan ya mutu a baka rabi, wannan ma ya mutu a baka rabi. Kaga shi kenan, masha Allah, kai ma sai wani fara ma addu'ar. Kai Allah mai hikima, da Allah ya kaddara talaka zai gaji mai kuɗi saboda maƙwabtaka, hakkin maƙwabtaka ba, wallahi da kun ga bala'i. Katanga za su wa anguwar su sa gate. To yanzu ma ya ne ba ka gani? Daga wajen ya dan tara wani dan dalolinsa kawai sai tsallake, yana bulukutu goma da kawai sai ka ji shi ya tafi jiyare fori wani ina, kawai shikenan ba, shikenan shi ya tsallake. To mu dai mun gode ma Allah da kawar mu da bayinka. Bayinka talaka, muna ta addu'a ta muna sallah tare da su. Eh fa wani abu da zai baka mamaki da irin mutanen nan, ba sa fita sallar jami'i fa. Wallahi akwai gidan da nake zuwa da a GRA. Wallahi gida layi ne sukutum, wallahi wallahi ba sa fita sallah. Kowa a gidan shi yake sallah da yayansa. Hana ƙarya suna fita magariba da isha, amma ba wannan ba, isha ma lokaci ba sa fita. Ce a mi sallah kawai, mi sallah kawai, shikenan su sallar su. To kaga Allah idan yayi ka a unguwar da zaka zo jam'i kai sallah da mutane 1,500, 200, kaga bayin Allah ku gaisa, kaga wani gashi nan duk ya koɗe, kai ka san yau ce ta koɗar da shi ba haka da sa take ba, kai sai ka gode wa Allah da Allah ya sa baka koɗe ba. Wallahi tallahi wani kana ganin shi ka san yau ce, wallahi da zai dan canza hanya, wallahi sai ya fi ka kyan gani. To wannan kai sai ka gode wa Allah da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Amma idan kana cikin wadda babu abin da suke ji, kai ba za ka gane irin ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka ba. Babu na 69, babu man adha jarahu hatta yakhruj. Babun dukkan mutumin da ya cutar da makwabcinsa har makwabcinsa ya fita ya bar masa gidan, ya shiga uku.
Hadisi na 127. حدثنا إسام بن خالد قال حدثنا أرطاة بن المنذر قال سميت يعني أبا عامر الحمصي قال كان ثوبان يقول. ثوبان ya kasance yana cewa, Sauban sune Sauban bin Bajdat, yantaccen baran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Ya daga cikin bayi da manzon Allah ya yanta a rayuwarsa. Dama annabi bai taɓa riƙe bawa yana ta masa bauta ba. Malamai suka ce asalinsa ɗan Yaman ne. Da haka an kai hari garin su sai aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Asali ma ba wai da aka zo rabo annabi aka bawa shi ba. Kawai manzo Allah ya tausaya masa, annabi sai ya siye shi a hannun wanda aka raba kaso aka bashi. Annabi sai ya siye shi sai ya yanta shi. Da manzo Allah ya yanta shi, ya dan yi kwanaki ɗaya biyu haka a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, to Sauban, yanzu dai zaɓi na hannunka. Na riga na yanta ka. Idan kana so ka ci gaba da zama da mu a garin Madina. In ka ci gaba da zama da mu a nan to kana cikin ahlul baiti, kana cikin iyalan gidana. Idan kuma baka so ba, ka tafi ƙasar garin ƙasar Yaman. Ai babu wani damuwa, ba sai ka zauna da mutum da an riga an yanta ka. Idan kai ne me zaka zaba? Zama da annabi mana. To shi ma haka yi. Da haka kuma yayi karamci ƙwarai da gaske. Wallahi duk inda manzon Allah yake a halin bulaguro, a halin zaman gari, zaka same shi a nane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jikin annabi. Duk inda manzon Allah ya wulga yana nan. In annabi ce takalmi ya ɗauka, idan manzon Allah zai sha ruwa shi zai mika manzon Allah. Idan annabi yana tafiya filon annabi yana tare da shi. Idan manzon Allah zai kwanta zai ajiye manzon Allah filo. Da haka shi duk inda kawai annabi yake kawai shi yana nan. Rayuwarsa shine hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi ƙasar Sham, ya zauna a Ramla, sannan ya zo garin Hims, ya gina wani gida a garin Hims. An ba shi shugabanci ma a shekara ta 54 bayan hijira. Ya wa manzo sallallahu alaihi wasallam alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sau ba ina so kamun wani alƙawari. Yace ya manzo Allah, wani alƙawari ne? Yace ina so kamun alƙawarin cewa ba za ka roƙi kowa a rayuwarka ba. Ba za ka roƙi kowa ba. Za ka rayu babu roƙo, babu maula, babu bambaɗi, babu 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 duka, tumasanci duka babu. Yace ya manzo Allah, na ma alƙawari duk halin da zan shiga ba zan yi roƙo ba. Wallahi kuma duk halin da ya shiga a rayuwarsa har ya mutu bai taɓa roƙo ba. Saboda ya wa manzon Allah alƙawari kuma yana so ya cika alƙawarinsa da yawa manzon sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce dukkan mutumin da ya zama roƙo ne sana'arsa, manzon Allah ce zai tashi ranar kiyama walaysa fi wajhihi muzata lahamin, a fuskarsa babu koda tsokan nama ɗaya. Ibn Hajar a Fathul Bari yake cewa hikimar da yasa annabi ya ce ya tashi babu nama shi duk wanda ya zo yana roƙonka to ai ya zubar da mutuncin fuskarsa ne a gabanka, shi yake roƙonka ai. To manzo Allah ya ce tunda shi ya zubar da mutuncin fuskarsa, bari ranar kiyama Allah ya nuna mutane halin abin da ya a gidan duniya na zubda wa fuskarsa mutunci, sai a kwaye naman fuskarsa, zai tashi skeleton ne ta fuska. Shi yasa a musulunci duk wanda ya wuce mutum uku nan ya roƙo to ya ci haram, su ya cin za annabi. Na farko, mutumin da yana da sana'arsa, ba dan ci ma zaune ba ne, Allah ya kawo masa jarrabawa, yana da shago, gobara ta kama shagon, yana da sana'arsa aka yi ambaliya ya cinye, annoba ce, bala'i ne ya afkawa sana'arsa, sai sana'a tarwatsi. Manzo Allah ya ce wannan halal lahu mas'ala li yajid maqaman min al-aish. Manzo Allah ya ce ya halatta ya dan yi roko dan ya dan samu dan abin da zai dogara da kansa, kuma daga nan ya dina. In ya dan yi roki mutane ɗaya biyu, tashi a masallaci ya ga liman gashi gashi gashi, a take muka hada mai 10,000. Idan da jarin miliyan 10 ya je fara kulla gawayi. Mun fahimta kuwa? Bai halatta ba kuma daga nan ya ci gaba da yin roƙo. Kada ya ce a sai na tara miliyan ɗina 10 a ina? Ta roƙon na ka tara miliyan 10? Manzo Allah ya ce da mutumin da asabatul faqa, da mutumin da talauci ya mai karo, talauci ya mar wani mummunan bugu. Ai kamu daban-daban yake mutane. Ai tashi zai dan ma haka sakwa-sakwa, zaka ji ma kana dan jujjuyawa kadan kadan haka. Wata ran a ci, wata ran babu, haka dai zaka ji kana dan rayuwa kadan kadan. Wallahi alazim idan jarrabawa ta zo ya saka a fokwana, numfashi ma sai ya kusa gagarar ka. Allah malam. To a yanzu akwai mutanen da suke kwana uku a gidansu ba hura wuta ba.
A yanzu da muke maganan nan, akwai wanda suna yin kwana 3 ba hura wuta ba. Akwai wanda hatsi za a dafa kowane yaro ya ce sha ruwa kuma sai gobe. Wallahi. Da haka idan talauci ma wannan mugun kamu, manzala ya ce kai ma ya halatta ka dan nema dan abin da zaka dan tsaya da kafafuwanka, kuma daga nan shikenan. Da man tahammala hamada, mutumin da ya ɗauko rigimar da ba tashi ba. Ni ne nazo na samu Baba Salihu da Alajiji sun yi cikume cikume. Yace kai Alajiji me faru ka riƙe da tijo haka? Ce bashi na yaci, bashi me yace? Bashin nama. Har nawa? Har naman 7,000 yaci. To kai Baba Salihu me kace bashin naman 7,000? Me kai ka Baba Salihu? Alƙawarin da shi an yi sallah kuma an yi sallah na ji shiru. Sai na ce a to yanzu kai Baba Salihu ba kuɗi? Ce wallahi ba kuɗi. Shi kenan sake shi Alaji, sake shi. To kuɗin na fa ce a to ba ni ce ka sake shi ba. Sake shi kawai. To shi kenan. Sai riƙe riƙe ce aka sake riƙe sa. Jika shiga motar ka. Baba Salihu ya je kike tafi. Sai ni ma ban da kuɗin. Ni sai crack. Ni ma ban da shi. To ya za a yi? A ni ma bara zan je in yi mana nemo baka. Yace bai yadda ba wallahi, shi ma yanzu siyo kaya zai ce a to ai ka jira na ni na nema. To a nan ya halatta yanzu zo nema. Malamai suka ce iya 7,000 na iya ta zan nema. In garin tara mutane suka tara min 10,000, haramun ci 3,000 nan. Daga ina irgawa ina irga ya kai 7 sai to jama'a na gode. Kuɗin da nake buƙata ya samu, shi ne ka zo ka ɗauka ka bawa mai kuɗi. Malamai suka ce idan baka irga ba hula ka sa aka dinga jefa ma abin da ya karu a kai, kai ma sai kai sadaka da shi. Ma ba za ka ci ba.
Wani malam da na ga tashi ya zo shi neman wani a masallaci, bai same shi ba, sai ya tashi ya ƙoƙari ana tashi da aka ba yana lissafa da gani ya kuɗin mutum ya samu sai shi ya ishe shi.
Eh. Alhamdulillah, ka gani ba? Ka ga masu idan Allah ba? Ya tashi ya roƙo ya samu iya kuɗin motar shi, ya ce jama'a ya samu buƙatarsa. In wannan ya gana ta kawowa zai ce alhamdulillah. Kasuwa ta buɗe. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya raba mu da abin da ma har za mu roƙo. Allah ka tsare mu. Da haka shine yake cewa ban sau ba ne yake cewa ban sake roƙon kowa ba har na ƙara rayuwata. To sai yake cewa qul ma min rajulain yatasaramani fawqa thalathati ayyamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a taɓa samun mutane guda biyu hasali da suna magana ba, suna mu'amala ba, su yi gaba ta wuce kwana 3, fa yahliku ahaduhuma, ɗayan su ya rasu ba su shirya ba, fa mata wa huma ala zalika. Mazala ce kaga idan ɗayan su ya kuskure mutu, to duka kenan za su mutu suna gaba ko suna kan wannan minal musarama, suna kan gaba, illa halaka jami'a. Annabi ce gaba ɗaya sun halaka, ƴan wuta ne. In dai kuna gaba da mutum ya mutu, manzala ya ce to kun halaka, ɗaya ku ƴan wuta ne. A wata riwaya za mu samu gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yaqbalu Allahu lahum sarfan wala adila. Duk farillarka, duk nafilarka Allah bai karɓa. Manzo Allah ya ce akwai mutane guda uku sallar su ba ta wuce kokon kansu, da mata da ta saba mijinta, da mutane biyu da suke gaba, da bawan da ya guje ubangidansa, duk sallar su a dungura ce kawai, Allah bai karɓa. Sai ran da suka koma suka shirya suka fara mu'amala. Amma idan dama tsakaninka da mutum babu wata alaka, babu wata mu'amala, babu komai, haɗuwan tasha ya wuce ka wuce, wannan ba gaba ba ne ai. Amma tsakaninmu da kai akwai mu'amala, akwai harka, za mu gaisa, za mu yi komai. Dan saɓane shi tsakaninmu da kai sai na fusata ko ka fusata, wannan yasa sai ka riƙe na zuciya, riƙe ka zuciya. Iya kwana 3 aka ba mu. Malamai suka ce hikimar kwana 3 shine ranar farko abin akwai zafi, rana na biyu ai ka dan huce, rana uku ai ya kamata a ce in dai kai mai imani dan uwanka musulmi ya kamata ka masa afuwa. To idan ku ka ƙi yin afuwan, to Allah mai afuwan sai to ni ma ku ba zan karɓi ba da ka ba, tunda ba za ka bayi na afuwa ba. Amma saboda wawanci irin namu, zaka samu mace tana gaba da mijinta wata 2. Monsa fi sabilillahi fa, matar aure tana gaba da mijinta sati 2, sati 3, wata 1. Wallahi tallahi. Watan sai abin ya ishe ta nema sai ga tawo tana ba mijin haƙuri. Watan sai abin ya ishe shi sai ya kira ta a zauna. Wani kuma sai a ta zubawa. A ta yin, wallahi azim, a ta yi, ana canza falle kala kala. Ana canza shafi.
Da haka ba dai juninta kaza ba, to mu zuba. Allah, ana ba ku labarin wanda sai shekara 7 suna gaba ba? Yaran su uku. Eh, suna ta gabar su. Yaran su uku. Eh? To gabar rana ba? Eh. To amma ko da ma ai ba dare ba ne ai. Ba dare ba ne ai. Ya kamata kai ka zanto mai afuwa, ba ka zanto mai kaskanta ta kake biyayya. To shine malami manzo Allah yake cewa dukkan za su halaka. In ya kuskure ya mutu, to ya riga ya cuce ka fa. Dan ba inda za ku haɗu ballantana ka ce bar mu sulhu. Ya tafi kenan. Wa ma min jarin yazlimu jarahu wa yaqharuhu. Manzo Allah ce kuma babu wani makwabcin da zai zalunci makwabcinsa har ya rinjayi makwabcin, ya fi ƙarfin makwabcin nashi. Ya fi ƙarfin makwabcin nashi hatta ya hamilahu zalika ala an yakhruja min manzilihi. Ya rinjayi makwabcin, ya fi ƙarfin sa. Kai, makwabcin ya ga cewa wannan na cewa da zama da shi mutuwa zan yi. Wallahi ya fi ƙarfi na. Ya rinjaye ni, barin haƙuran fitan bar masa gidan da nake ciki illa halaka. Manzo Allah ya ce idan makwabcinka ya fita sanadiyar ka, annabi ce ka halaka. Kai ma dan wuta ne. Allah ka tsare mu. Babul jaril Yahudi. Babu idan Allah ya hada kai da ba Yahudi a matsayin makwabci. Yake garin Madina kaga ai kwado ce. Akwai Yahudawa, akwai Larabawa. To idan ya zama ga makwabcinka kuma ba Yahudi ne. Hadisi 128. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا بشير بن سليمان عن مجاهد قال مجاهد yake cewa kuntu inda Abdullahi ibn Amru, wata rana ina wajen sahabin Annabi Abdullahi dan Amr ibn al-As, wa gulamuhu yasluku shatan. Bawan Abdullahi dan Amru yana fede wata akuya ko wata tinkiya. Da yake sahabbai suna da wadata, idan aka tashi naman miya tinkiya ake yankawa a naman miya. Faqala ya gulam, Abdullahi dan Amru sai ya ce ya kai yaro, ya kai bawa, idza faragta fabda bi jarir Yahudi. Idan ka gama fede wannan akuyar ko tinkiyar, farkon wanda zaka fara aika wa nama shine makwabcinmu ba Yahudi. Faqala rajul min alqawm, wani mutumi yana wajen Abdullahi dan Amru suna karatu sai ya ce al Yahudi kai a fara kai ba Yahudi kuma aslahaka Allah, Allah ya gyara aikinka. Qala, sai Abdullahi dan Amru sai ya ce inni sami'tu an-nabiyya yusi bil jar. Yace da kunni na ba labari ba, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na wasiya da a kula da makwabci, hatta kashina auru'ina. Yace har sai da muka yi tsoro ko muka yi tsammanin gaba kaɗan annahu sayuwarithuhu, za a zo a ce makwabci ma zai gaji makwabci. Da haka musulunci bai ce makwabcinka sai musulmi, a'a, da Ngozi da Bayahudi da pagan da arni da kowa, matuƙar kun haɗa maƙwabtaka da shi, musulunci ya ba da dama ka kula da shi. Hakan zai sa ma ka masa tallan addinin kama kai sa ma ya musulunta. Idan aka wayi gari ka siyo buhun shinkafa ma gidan, ka aika masa buhun shinkafa, ka siyo semo ka aika mai, ko da kai karfinka bai kai ka ci ba, ka siyo taliya ka aika mai, ka siyo mai ka aika masa. In yazo ya ce kai wane mun ga kaya fa, sai ka ce addinin mu ne ya ce mu dinga haka, ai makwabtan mu an ce mu kula da su. Yau ka ci masa addinin ka, matar shi tana naƙuda, ka zo ka ɗauki mota da jini ka kai ta asibiti, dan shi ba lafiya baya gari, ka kai shi asibiti an mai treatment gaba ɗaya, ka kawo shi gida, matar shi ta marwaya ta faɗa masa ya labarin kuɗin magani, tab ai private aka je an kashe ya kai 70,000. Waye ce makwabcin mu waye ya kira ka zai ma godiya, ka ce ba sai ka mun godiya fa, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna ma nud'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku dan Allah ya ce mu muku ne, ai kai makwabcin mu ne, addinin mu ne ya ce mu maka, da haka ni ina aikin addini na ne, kar ka damu. Ai a haka yau da gobe sai ce kai akwai sake. Idan ya musulunta, duk sallarsa, duk azuminsa, duk aikin hajjinsa, duk azkar ɗinsa, duk abin da zai wa Allah na biyayya, Allah zai baka lada kaman kai kai. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Amma muna ga ba za mu yi sacrificing dan abin hannunmu mu jawo wani ya musulunta ba, hasali ma kyamar su muke yi. Idan ga wani ya zo sai ka tofar da yawo. An gane? Allah ya ji kan Malam Ibrahim Goma da kullun yana wata magana, ya ce muna da wani wauta, idan ga Ngozi da ɗan siket da rigar ta iya cibiya, kai sai ka kyamaci dressing ɗinta ko sai ka manta da kafircin ta yafi dressing ɗinta muni. Mu sai muke kyaman kai cinya a waje.
Kaza a waje. Kai wannan kake kyama, ka manta kafircin ya fi wannan adon tsarecin muni. Zaka sai ga mutum bai damu ba, yana ganin a to ai shi wannan tsarin tsarecin kawai shi damu wasu. A'a, babu. A hakan wallahi idan ka ja ta jiki, amma fa ja jiki fa ba yawa. Eh, wato abin da ke nufi shine ka nuna mata karamci na musulunci. Eh fa, eh, wani na so ya musuluntar da wata amma cikin su uku. Nace kaga bawan Allah ya ce malam abin da yayi a hankali. Nace to ban gane ba, wai so yake ta musulunci amma ya ɗauko ta daga Mubi ya kawo ta garin nan, ya kama mata, suna ɗaki ɗaya tare, tare suke kwana, za ta musu girki, za ta musu komai, komai da komai za ta yi yadda ka san matar aure. Su yi duk abin da za su yi irin na masu aure. Wai da aka sake a musuluntar da ita. Wai na mala ina janta jiki ne saboda nuna mata karamcin addinin musulunci. Kai ka ji kwarto. Eh fa. To manzala yake cewa hatta ru'ina annahu sayuwarithu, har muna ganin cewa ma za a ce makwabci ya gaji makwabcinsa. Sai mu tashi babul karam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.